بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau, wato yammaci na 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a daidai irin wannan lokacin, a jiya mun kwana akan aya ta 32 a cikin Suratun Nisa. A yau kuma za mu tashi akan aya ta 33 a cikin wannan surar. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kuma muna addar Allah subhanahu wata'ala ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah maɗaukakin sarki ce wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Wato wali kullin ja'alna wa ja'alna, mun sanya li kullin ga kowane mutum muka sanya masa mawaliya, magada waɗanda za su gaji dukiyarsa, mimma tarakal walidani, na abinda wato uwaye biyu suka mutu suka bari, wal aqrabuna, haka nan ma na abinda yan uwa suka mutu suka bari na dukiya. Kafin zuwan addinin Musulunci, Larabawa suna da waɗansu al'adu wanda mutum yakan ɗauko abokinsa ko masoyinsa sai ya ƙulla alƙawari da shi, ya ce to ni tsakanina da kai harbi harbuk, wato yaƙi na duk inda zan yi yaƙi, yaƙi na kai ma yaƙinka ne, abokin faɗa na abokin faɗanka ne, wa silmi silmuka, haka nan kuwa sulhu na sulhunka, zaman lafiya na zaman lafiyanka, dami damuka, jini na jininka, wa hadmi hadmuka, haka nan kuma wato duk abin da yake wanda zan rusa kai ma za ka rusa wannan, wa tha'ri tha'ruka, kamar yadda kuma wato duk inda zan ɗau fansa kai ma za ka ɗau fansa a wannan gurin. Wato duk wani abokin faɗanka abokin faɗana, ni ma abokin faɗana abokin faɗarka. Kamar yadda yanzu manya-manyan ƙasashen su Turawa suke ƙulla zumunci, sai su kafa sunan wata ƙungiya su ce wa'annan ƙasashen su ne kaza. To idan za ka yi yaƙi da ƙasa ɗaya daga cikin wa'annan ƙasashen, to kai za ka yi yaƙi da wa'annan ƙasashen ne gaba ɗaya. Duk wanda ko ɗaya daga cikin wa'annan ƙasashen ya tinkare su da yaƙi, to kuma gaba ɗayan ku dole ku kawo taimako na dukiya, ku kawo taimako na makamai, ku kawo taimako na sojojin yaƙi, da duk abin da yaƙi ke buƙata kuma sai kun taimaka. To su ma a zamanin jahiliya ba a bar su a baya ba. To su idan suka ƙulla iri wannan yarjejeniyan, to sharaɗi shine duk wanda ya fara rasuwa a cikinsu, to wannan abokin nasa zai zamanto zai gaji 1/6 na dukiyarsa. An gane ko? To haka nan ma Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kama hannun sahabi wanda ya yi hijira daga Makka, ya kama hannun sahabi wanda yake mazaunin Madina, sai ya haɗa hannayensu haka ya ce, to kun zamanto ƴan uwa. To daga nan kuma a wannan lokacin duk wanda ya rasu a cikinsu ɗayan zai gaje shi. Alhalin ko akwai ƴan uwa waɗanda suke na jini, akwai ƴan uwa na dangi, amma duk ba za su ci moriyar wannan gadon ba, sai wannan ɗan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shine zai zamanto magaji. To shine Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan ayan saboda ya shafe wa'annan dokokin gaba ɗaya. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, wato ma'abota zumunci waɗanda akwai dangi na zumunci na jini a tsakaninsu su ne suka fi cancanta da su gaji junansu sama da ashe wani wanda aka yi uwantaka da shi ko kuma aka kulla yarjejeniya da shi ya zo ya shi moriyar wannan gadon. To shine Allah ya ce wali kullin ja'alna, kuma mun sanya ga kowane mutum ɗaya muka sanya masa mawaliya, wato wanda yake magaji, wanda zai gaji dukiyansa. Yanzu ba wai ɗan uwantaka na musulunci ko kuma ɗan uwantaka na ƙawance wanda ake kullawa ba, kowa mun sanya masa mimma tarakal walidani, idan iyaye ne suka mutu suka bar dukiya, to Allah Maɗaukakin sarki ya sanya akwai waɗanda za su gaje su ne ƴaƴansu. Haka nan kuma idan ɗa ne ya mutu ya bar dukiya yana da uwaye, to nan ma uwayensa ne za su gaje shi. Mimma tarakal walidani wal aqrabun. Haka nan kuma ƴan uwa makusanta na dangi, idan mutum ya rasu bai da mahaifi bai da ɗa, to ƴan uwansa na jini so za su ci moriyar gadon da ya bari. Wallazina aqadat aymanukum, amma wa'annan da alƙawuranku ko rantsuwoyinku suka ƙulla na cewa wane ɗan uwan wane ne, ko kuma a'a an yi yarjejeniya saboda ƙawance, saboda abokan gaba, mutum ya kasance yana da ƙarfi wanda idan wani ya tinkare shi da yaƙi yana da waɗanda za su taimaka masa, aka ƙulla irin wannan zumuncin. Allah ya ce fa'atuhum nasibuhum, ku ba su kasonsu. Wani iri kaso za a ba su? Wataƙila kafin Allah subhanahu wata'ala ya sanya ba za su gada ba, Allah Maɗaukakin sarki ce to idan an yi alƙawari da wane shi zai gaje ka bayan ranka, to ku ba shi rabonsa na abin da yake na wannan gado 1/6. To kafin kenan Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya shafe wannan hukuncin. Ko kuma wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wa'anda kuka yi alƙawura da su to ku ba su kasonsu. Waɗansu malamai suka ce wannan kaso a nan shine kaso na wasiya. Wai tunda yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya shafe maganan zai zo ya shi moriyar gado, to kafin ka rasu sai ka yi wasiya cewa wani dama mun ƙulla yarjejeniya da shi akan kaza da kaza da kaza da kaza, amma yanzu tunda ba zai gaje ni ba na yi wasiya cikin dukiya na a bashi kaza. To duk da haka idan ko wasiya ne to yana nan, ayar tana nan tana aiki har yau har gobe. Ya halatta idan ka yi alƙawari da wani, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ajalinka, kana iya wasirar cewa a bashi abu kaza. Wa'yansu malamai suka ce wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wato wa'anda kuka kulla alƙawari na taimakon juna tsakaninku a wurin yaƙe-yaƙe da makamantansu, fa'atuhum nasibahum, ku ba su kasonsu. Wato kasonsu a nan ba wasiya za a yi ba, ko ba gado za su ci ba, kasonsu ita ce a taimaka musu a yayin da yaƙin ya taso, wanda aka kulla yarjejeniya da shi sai yaƙi ya taso masa, to ku kai masa ɗauki. An gane ko? Sa'an nan kuma duk abin da za ku iya musu nasiha ku musu nasiha, duk abin da za ku iya agaza musu kuma ku agaza musu idan abu ya taso musu, shine fa'atuhum nasibahum. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allaha ala kulli shay'in shahida, lalle Allah Maɗaukakin sarki kana ya kasance shahidan, mai shaida ne ala kulli shay'in, akan dukkan wani al'amari wanda kuke gudanarwa a rayuwanku. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Dalilin saukar da wannan ayar, akwai wani wanda ake kiransa Sa'd ibn Rabi'. Sa'd ibn Rabi' yana daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke kuma zaɓaɓɓu a cikin waɗannan sahabbai, wato anna al-ansar, sahabban da suke 'yan Madina. Wata tangarɗa ta taso tsakaninsa da matarsa Habibatu bintu Zaid. To shi Sa'ad ibn Rabi' da ya fusata sai ya mare ta. Ita kuma da aka mare ta, ta koma ta je ta gaya wa mahaifinta. Mahaifinta kuma sai ya mara mata baya, sai abun ya ɓata masa rai. Sai ya taso tare da ita suka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa tare da sahabbai. Shikenan shi baban Habiba sai ya gabatar da buƙata koke a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da Sa'ad ibn Rabi'a mijin ɗarsa wato ya ma ƴarsa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni lallai, ya ce alƙisas, za ta rama wannan marin da mijinta ya mare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni haka kafin a kai ga zuwa a kira shi Sa'ad ibn Rabi' ya zo wannan matarsa Habiba ta rama marin da ya mata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya saukar da wannan ayar a madadin a nuna cewa wannan hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da na cewa matar wato Sa'adu ta rama marin da aka mata, Allah Maɗaukakin sarki ya shafe wannan hukunci. Dan namiji ya mari matarsa, ba addinin musulunci bai yadda wai ta rama wannan marin ba. Ina ba ta gane. Sai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa shi wannan baban Habiba da sauran sahabbai, ya ce mun yi niyyar zartar da wani abu daban, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya so ya zartar da wani abu daban, amma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartar shine ya zama alkhairi. An gane ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu, wato kun ga maza, qawwamuna, su ne waɗanda suke da iko da ƙarfi alal nisa'i akan mata. Wannan kuma ya samo asali ne bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa sashinsu akan sashi. Allah Maɗaukakin sarki ce akwai wata daraja ta musamman da ya ba maza. Wa bima anfaqu min amwalihim. Sa'annan kuma abu na biyu da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ce maza su ne suke da iko akan mata, akwai abin da su wa'annan mazan suke yi na hidiman iyalinsu, kama daga shiyarwa, shayarwa, tufatarwa, ba da wurin zama. Duk wannan yana daga cikin abin da ya sa namiji zai zama yana da mulki akan matarsa. To kun ga a nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna akwai wani tsari na musamman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya bambanta tsakanin maza da mata. Wannan tsarin kuma shi ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ba maza ƙarfin iko akan matansu. Sabida Akwai kamala ta hankali, akwai kuma kamala ta iya shawarwari, sa'an nan kuma akwai ƙarfi na yanayin halittar jikin ɗan adam. Akwai bambanci tsakanin ɗa namiji da kuma ƴa ta mace wurin jimrewa waɗansu wahalhalu da waɗansu hidindimu da makamantansu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake aiko manzanni bai aiko manzo daga cikin ɗaya daga cikin matan duniya ba. Duk manzannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko a duniya babu na mace a ciki, duk maza ne. Hakanan kuma annabawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba annabta zuwa ga maza, duk da cewa ita annabta akwai waɗanda suke ikirarin cewa mata ma sun samu, kamar mahaifiyar Annabi Isa na Maryamu alaihi salam. Waɗansu daga cikin malamai suna cewa ita ma annabiya ce, wallahu alam. Amma dai manzanci ittifaqan babu wani malami a duniyan nan da ya taɓa cewa akwai daga cikin manzanni akwai ta mace guda ɗaya ko biyu, babu wannan. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Faɗin al-qawwamun, al-qiwam shine wato setawa da tsarawa da daidaitawa, wanda shine idan aka ce al-qawwam shine wanda yake umurni yayi hani akan wani, sai a ce wane qawwam ala wane. An gane ko? Wane shi yake da iko na ba da umarni ko kuma yin hani akan wane kaza. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗannan abubuwa na umarni da hani haƙƙi ne na maza akan matansu. Da haka wajibi ne ka umarci matarka ta aikata duk abin da yake ɗa'a ga Allah da manzon Allah, da duk kuma abin da yake buƙata a gare ka wanda bai saba wa karantarwan addinin musulunci ba. Idan ka ga ko tana aikata abin da yake ba daidai ba, wajibi ne ka yi tsayin daka ka hana ta aikata wannan abin da yake saɓon Allah ko saɓa wa manzon Allah ko kuma saɓa wa shari'ar addinin musulunci a taƙaice. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wa bima anfaqu min amwalihim. Daga ciki kuma akwai shiyarwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aza maza su suke da wannan ɗawainiya na hidima ga iyalansu. Allah bai aza wa mace ta nemo wa mijinta abinci ba, ko abin sha, ko tufafi, ko ta nemo wa ‘ya'yan mijinta wani abu na abinci ko abin sha ko tufafi ko wurin zama. Amma shi namiji wajibi ne a kansa, dama Allah ne ya aza masa, shi zai nemo wa matarsa abinci, abun sha, tufafi, wurin zama, haka nan ma ‘ya'yansa waɗanda suke su ne ‘ya'yanta. Duk wannan nauyi ne wanda yake a kansa. To idan ya zamana babu wanda yake da iko akan wani a cikin gida, kowa yana da huruminsa, kowa yana da ‘yancinsa, kamar yadda ake ƙoƙari a nuna mutane a shari'o'i na jahiliya. To kun ga wannan abun ba zai zauna daidai ba. Ba yadda za a yi, wato idan ka mari matarka za ta rama, sa'an nan kuma baka ita ka tsawata mata ba, sa'an nan kuma kai kake da wannan nauyin gaba ɗaya, wurin zama naka ne, abin shi naka ne, abin sha naka ne, tufafi naka ne, an gane ko? Da sauran hidindimu gaba ɗaya. To ya za a yi ka iya kyautata wa iyalanka ire-iren waɗannan al'amuran? To kenan idan ana so a samu zaman lafiya, dole ne ya kasance a san wane ne babba, wane ne kuma ƙarami, wane ne yake da iko, wane ne kuma ake da iko a kansa. Kun ga Allah subhanahu wataala bai taɓa barin duniya a zauna babu shugaba ba. To ko da a cikin gida ne, tsakaninka da matarka ko biyu kacal, dole sai an samu wane ne shugaba, wane ne kuma ake shugabanta. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko tafiya za ku yi, idan kuka kai mutane biyu zuwa uku za ku yi tafiya, to ku naɗa shugaba guda ɗaya cikin ku. Wannan ya zama shine shugabanku a duk inda kuka je. Ko da jami'an tsaro ne suka tsaida ku, ba kowa da kowa zai yi magana ba, wannan shugaban shi zai yi magana. To wannan shine tsari na addinin musulunci. A duk inda aka samu mutane biyu, a samu akwai shugaba a cikinsu, akwai kuma wanda ake shugabanta. To da haka idan aka ce miji da mace suna cikin gida, to dole ne ana buƙatar a san wane ne shugaba a tsakanin wa'annan. To wa ya kamata ya zama shugaba?
Ita za ta zama ita ce shugaba, amma kai ne za ka kawo abinci, za ka kawo abin sha, za ka kawo tufafi, za ka ba da wurin zama, za ka yi sauran hidindimu idan akwai rashin lafiya, duk kai za ka ɗau wannan nauyin, kuma ita ce shugaba. Wani irin shugabanci kenan? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce saboda wannan nauyin da aka azawa maza, da haka aka ba su ƙarfin kuma su yi umarni su yi hani a cikin gidajensu. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shi yasa malamai suka ce to tunda Allah Maɗaukakin Sarki ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, to yanzu idan ya zamana namiji bai iya kawo abinci a cikin gidansa, bai iya tufatar da ita, shin yanzu yana da iko a kanta kamar yadda aka yi umarni ko bai da iko a kanta? Malamai suka ce a wannan lokaci, a duk lokacin da namiji ya gaza wurin kawo abinci a cikin gidansa, matarsa za ta zauna da yunwa, to an ba ta dama, wannan auren yana hannunta. Idan ta ga kana iya haƙuri da ta zauna da yunwa a haka har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yassare musu, falillahi alhamdu, babu wanda zai tilasta ta ya ki kashe aurenki. Idan ta ga ba za ta iya zama da wannan yunwan ba, ita buƙatar ta kawai wannan mijin ya sake ta, to dole ne alƙali ya tilasta wannan mijin ya sake ta, saboda dama Allah Maɗaukakin Sarki ce bima anfaqu min amwalihim, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Dole kafin ya zamana kana da haƙƙin riƙe igiyar auren matarka, ya zamana kana iya ɗaukan ɗawainiyanta. Ina fata an gane. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyanawa, ya ce to mata sun kasu ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Akwai mata na ƙwarai, akwai mata na kirki, akwai bayin Allah masu tsoron Allah a cikin mata, akwai waɗanda suke rayuwansu suna buƙatar samun rahamar Allah. To su ne Allah Maɗaukakin Sarki ce fassalihatu, waɗanda suke salihan bayi a cikin mata, matan aure ne waɗanda suke gabatar da wato kirki wurin ɗa'a na ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan kuma suna wa mazajensu nan ma biyayya. Ƙanitatun, masu tsoron Allah, masu ɗa'a ga mazajensu. Hafizatun lil ghaibi, masu tsare abin da yake a ɓoye, bima hafizallah, da abin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni a tsare shi. To wannan ɓangare guda. To kenan Allah Maɗaukakin Sarki yana nuniya cewa duk matar take da irin wannan siffa, to wannan matar mace ta gari ce. Babu hanyar da namiji zai zalunce ta ko kuma ya cutar da ita ko ya tozartar da ita, saboda mace ta gare ce. Ana buƙatar ka fahimci haka. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka iri wannan matar, tana tsayuwa da haƙoƙin Allah, tana tsayuwa da haƙoƙin mijinta, tana kyautatawa dokokin addinin Musulunci, tana kyautatawa mijinta wurin aikace-aikacenta, wurin zantuttukanta, to Allah subhanahu wataala ya ce kai kuma ka kiyaye mata haƙƙinta, ka kyautata mata gwargwadon yadda addinin Musulunci ya umarni, kada kuma ka zalunce ta. Wallati takhafuna nushuzahunna, to akwai kuma waɗanda suke almutanashizat. Annushuz wato annashizu asalinsa shine duk wani gu wanda yake a ƙasa, idan kaga gu yayi tudu hakan nan, to wannan ana kiransa annashaz. Abinda hakan ke nufi, wato kaga idan gu yayi tudu, galiban zaka ga koda an yi ruwa, ruwa ba zai tsaya wannan gurin ba. Sa'an nan kuma ko da amfani aka shuka a wannan gurin, da wuya a samu amfani a wannan gurin, saboda wannan gurin ya saba, wato bai da alkhairi a tare da shi. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ce akwai mata kuma waɗanda suke marasa kirki, marasa alkhairi, marasa tsoron Allah, akwai su, su kuma siffan suna nan. To Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, wa'annan da kuka tabbatar wato akwai rashin da'a a tare da su, akwai taurin kai, akwai saɓawa haƙƙi na Allah da kuma haƙƙi na mijinsu, fa'izuhunna, to su abu na farko za ku musu wa'azi, wahjuruhunna, sa'an nan kuwa ku ƙaurace musu fil madaji'i, a makwanciyya.
Wadribuhunna, sa'an nan kuma idan wannan duk bai yi amfani ba, Allah Maɗaukakin sarki ce ku bige su. Fa in ata'nakum, idan bayan wa'azi suka natsu, ko kuwa bayan an ƙaurace musu suka dawo suka bi tafarki, ko kuma har abin ya kai ga duka, sa'an nan suka yi da'a, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi hanya na zalunci a kansu. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki, kana, ya kasance, aliyan, wato wanda yake maɗaukaki, kabiran, sa'an nan kuma mai girma. To kun ga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni kamar haka. Idan mace ta kasance mara tarbiyya, mara ɗa'a, ba ta bin dokokin Allah, haka nan kuwa ba ta kwantar da kai ga mijinta, to Allah Maɗaukakin sarki ce abu na farko a mata wa'azi, a gaya mata hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin sarki akan mace wanda take saɓawa umarnin mijinta. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da ta ƙaurace wa mijinta a wani dare daga cikin dararraki, to wannan matar za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka har garin Allah ya waye. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarci mace ta kasance mai ɗa'a ga mijinta, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce zan umarci wani ya ma wani sujada a cikin mutane a ban ƙasan nan, to da na umarci mace ta ma mijinta sujada, saboda ƙarfin haƙƙin namiji akan matarsa. Sa'an nan kuma da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa hanyar ta samun zaman lafiya tsakanin ma'aurata su ne wato a samu ɗa'a da biyayya ga ita mace. An gane ko? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'izuhunna, a fara da wa'azi. Wa'insun da zaran an musu wa'azi, wa'azi yakan shige su. Dan Allah Maɗaukakin sarki dama yi cewa yi wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A yi wa'azi, a faɗakar, a tunatar, saboda shi wa'azi yana amfanan waɗanda suke bayin Allah muminai. To ta iya yiwa ita baiwar Allah ce, amma wani lokaci daga cikin lokuta shaiɗan ya fisge ta, shaiɗan ya rinjaye ta, ta aikata abin da yake kuskure, ta saba wa mijinta, ta saba wa addinin Allah. To idan aka mata wa'azi, aka tsoratar da ita game da abin da zai faru da ita idan ta mutu akan fushin mijinta, to daga nan sai kuga kuma imani ya dawo a cikin zuciyarta. Daga nan kuma za ta koma wato ta gyara abubuwan da ta ɓata a da. To mataki na farko kenan. Idan wannan bai yi ba, wahjuruhunna fil madaji. Allah Maɗaukakin sarki ce daga nan kuma sai a ƙaurace musu a wurin makwanci. Malamai suka ce hikimar ita ce an ba namiji dama ya ƙaurace mata har tsawon wata guda. Wa'yansu malaman ma suka ce har tsawon wata 4 yana da wannan damar. To da zaran ya ƙaurace mata, idan dama tana son wannan auren kawai shaiɗanci ne iri nata, to a cikin wannan lokaci na ƙauracewan tana iya neman sulhu a sasanta. An gane ko? Amma ko idan dama tana ba ta buƙatar wannan auren, to idan ya ƙaurace mata, to daga nan kuma za a gane. Daga nan kuma ita za ta ga ai buƙatar ta ya biya, tunda dama ba ta son wannan auren, gashi kuma yanzu ya ƙaurace mata, sai ta ƙara tafiya akan abin da take a da. To wannan zai bayyana cewa a sai dama ba san wannan auren take ba. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wahjuruhunna fil madaji. To idan duk wannan bai yi aiki ba, Allah Maɗaukakin sarki ce wadribuhunna, ku bige su. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Annabi ya ce khairun nisa'i, wato mafi alkhairi a cikin mata ita ce imra'atun, mace, idza nazarta ilaiha sarratka, idan ka kalle ta za ta faranta maka rai. Wato idan ka kalle ta za ka ganta akwai alamun natsuwa a tare da ita, akwai alamun so da ƙauna a tare da ita. An gane ko? Wannan yana daga cikin abin da zai faranta wa namiji rai, ko ba haka ba? Saboda dama ai hidiman da yi kama daga ba da sadaki, Da sanya kayan lefe da makamantansu, duk wahalar nan da yi saboda yana buƙatar zama da ita. Amma ita tunda ba ita take ta yi wannan hidimar ba, idan aka samu tangarɗa wahalar ba zai faɗa a kanta ba, sai dai ya faɗa a kan iyaye. To ita bata san wahala ba, bata san wahalar da aka sha ba, don haka tana iya neman a raba wannan auren a tsakar rana saboda bata san wahalar da ake fuskanta ba. To shi yasa shi namiji tunda ya san wannan wahalan, shi ya sha wannan wahalan, ba a tunanin samun wato rashin ƙaunar wannan auren a ɓangarensa. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairi cikin mata ita ce idan ka kalle ta za ta faranta maka rai. An gane ko? Wa idza amartaha ata'atka, sa'an nan kuma idan ka umurce ta nan kuma za ta yi biyayya. Wa idza ghadibta anha, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. A yayin da kuma baka nan kafa ku daga barin idanta, hafizatka za ta tsare ka fi nafsiha, wato ta tsare maka kanta, wa malika da ma dukiyarka. Ba za ta yi almubazzaranci da dukiyanka ba, haka nan kuma ba za ta ba wani dama na samun ko ya zauna yi hira da ita ba, bare ma ya kalli wani ɓangare na jikinta ko makamancin haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan aka samu irin wannan matar, an samu mace wanda take mai alkhairi a cikin mata. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, a yayin da duk mace ta riƙe lokuta biyar ɗin nan nata tana sallantar su, asbahi, azhar, la'asar, maghrib, isha'i. To kun ga in dai mace tana kiyaye wa'annan lokutan, to wannan ke nuna cewa mace ce ta gare, ko ba haka ba? Wasamat shahraha, sa'an nan kuma tana azumtar watan Ramadan. Wa hafizat farjaha, sa'an nan kuma ta tsare aurenta. Wa ata'at zawjaha, ta ma mijinta biyayya. Ila laha, a ranar tashi alƙiyama sai a ce mata udkhulil jannata min ayil abwabi shi'ti, ki shiga aljanna ta kowace ƙofa. Idan kika ga duk wata ƙofa da kika ga dama cikin ƙofofin nan guda takwas da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa aljanna, za a ba ta damar ta zaɓi ƙofar da ta ga dama ta shiga aljanna. Amma daga cikin abin da zai sa ta samu wannan damar, ya zamana ta riƙe lokuta biyar na sallah, za ta yi azumin watan Ramadana, sa'an nan kuma idan mijinta ya mata umarni za ta bi biyayya, za ta bi umarnin mijinta, ta tsare farjinta, to wannan shi zai sa ta samu wannan. Kenan duk matar take son samun aljanna, ta tabbatar cewa ta kyautata wa mijinta, ta ma mijinta da'a ga duk abin da yake ba sabon Allah ba. Ina fata an gane. To amma idan ba ta biyayya, nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana ya tsaya yayi khutuba. Daga cikin khutubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqullaha fin nisa'i, ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah a wurin haƙoƙin matayenku. Fa innahunna indakum awanun, su mata fa yadda suke a wurinku kaman fursunonin yaƙi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ragamarsu, ku tsare su a cikin gida, lokacin da kaga dama za ta fita, lokacin da kaga dama za ta dawo. Yanzu ba za ta fita a gidanka ba sai da neman izininka. Kafin ta fita gidanka sai ta tambaye ka, e, ka ga dama ka tambaye ta ina da ina za ki je. Idan ta lissafa guri biyu ko gurare uku za ta je, ka yadda mata. To idan ta ƙetare ɗaya daga cikin waɗannan guraren ta je ya kai gurare huɗu, to Allah subhanahu wata'ala sai ya hukunta ta. Ina wata an gane. Idan ka ce mata idan kika fita ƙarfe 2, lallai ki tabbatar ƙarfe 4 ya same ki gida, to dole ne ta tabbatar wannan ƙarfe 4 ya same ta gida. Ina wata an gane. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kuka kalli yanayin su ko kalli yanayin fursunonin yaƙi, ba za a iya bambanta su ba, kaman fursunonin yaƙi suke a wurin ku. To don haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye musu haƙoƙinsu. Walakum alaihinna alla yuta'na furushakunna, alla yuti'na farashakunna ahadan takrahunahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin haƙoƙinku akan matanku, duk wanda ba kwa son ya taka cikin gidanku, to haƙƙinku ne Wannan matar kada ta ba wannan mutumin dama ya taka a cikin gidanka. Ko da namiji ne, ko na mace, ko yaro ƙarami, ko babba, in dai baka son wannan mutumin ya taka cikin gidanka, to haramun ne a gare ta ta ba da damar wannan mutum ya taka a cikin gidanka. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan wato namiji ya ce wa matarsa, ban so mahaifiyarki ta taka cikin gidana, to haramun ita matar ta ba da dama mahaifiyarta ta shigo gidan mijin, hatta mahaifiyarta. Wannan ke nuna cewa da zaran mace an ɗaura mata aure da wani namiji, to ba ta da hurumin da za ta buɗi baki ta kawo maganar sunan mahaifi ko mahaifiya ko wani a cikin dangi. A'a, sai duk wa'annan, wannan miji ya koma shine mahaifi, shine mahaifiya, shine ɗan uwa, shine komai nata. Ba ta ita kuma ta yi wani abu a cikin wannan gidan ba tare da izinin shi wannan mijin ba. Hatta mahaifiya ba a yadda ta taka cikin gida ba matuƙar shi mai gida bai so. An gane ko? Annabi ya ce fa in fa'alna zalika, idan ko suka saba wa abun nan da aka ambata, za su ba da damar wani wanda yake maƙiyinka ya zo ya taka cikin gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fadribuhunna, sai wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku dama ku hukunta su, ku buge su darban ghaira mubarrihin, amma duka ba wanda yake mai cutarwa ba. Ina fata an gane. Kun ga wa'ansu mutanen idan suka fusata sanda suke ɗauka za su daki matansu. An gane ko? Eh, musamman mutanen ƙauye, sai mutum ya zaro sanda ya ta dukar matarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana iri wannan dukan da ake magana a nan. Kamar yadda addinin musulunci ya umarci amma yaro bulala idan ya ƙi sallah bayan ya kai shekara 10 a masa bulala. Bulala na mene? Don a ladabtar da shi ko? Ba za ka dake shi ka karya shi ba, ba za ka dake shi ka ji masa rauni ba. Abinda ake buƙata ka buge shi ya ji zafi a jikinsa ta yadda zai rinka kula da wannan sallar, ko ba haka ba? To ita ma iri umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yake nan da Allah ya ce wadribuhunna, a buge su duka ba na cutarwa ba, duka na ladabtarwa. Akwai masu kuskurima a cikin waɗannan ayoyin kuma, su kuma abinda suke cewa wai idan za ka bugi matarka ka ɗauko hannun riga ka buge ta, ko kuma ka ɗauko tsintsiya ka buge ta. Wannan kun ga wasa ne da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ɗauko tsintsiya ka buge ta, sai me zai faru? Sai ta daina maka rashin kunyan da take yi? Kana magana tana magana, ka yi magana ɗaya ta yi 10, don ka ɗauko hannun riga ka buge ta shikenan sai ta daina? Ba wannan ake nufi ba. Kamar yadda aka ce ana buƙatar za a mata ne abu wanda za ta ji zafi, amma kuma idan za a dibi jikinta ba za a ga tabo ba. Babu wani kuma wanda zai iya nuna cewa wai ga inda ka buge ta. A'a, a ta nema a ina aka buge ta babu, amma kuma ita ta ji zafi a jikinta, ko ba haka ba? To shine Allah Maɗaukakin sarki ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walahunna alaikum, su kuma suna da haƙƙi akan ku maza, rizquhunna, duk wani abin da yake na arzikin su, abin shi, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'ruf, bisa ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya baka wadata ko kuma rashin wadata. Idan kana da wadatar za a iya cin kaji kullum a gidanka, to kada ka kuntatawa matarka. Ga wadata amma kuma a cikin gidanka ba a ganin wannan wadatar. A'a, ka yalwata musu. Dan kamar yadda kai kake buƙatar Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata maka, kada ya ƙyale ka a cikin kunci, to su kuma wa'annan suna a ƙarƙashin ka ne, da haka su ma suna buƙatar ka yalwata musu ta fuskar abinci ko abin sha ko tufafi, hatta wurin zama. Ina fata an gane. Duk abin da ya kama, ko da rashin lafiya ne, a lokacin da ta yi rashin lafiya ko ɗanka yi rashin lafiya, idan kana da halin da za ka iya fidda su waje, ka kai su waje. Ina fata an gane. Saboda duk wannan yana daga cikin nau'i na kulawa. Wannan ke nuna cewa kana kulawa da iyalinka. To me yasa su kuma ba za su maka da'a da biyayya ba? Duk iri wannan kulawar, abincin da take ta ga dama za ta ci, iri kayan da ta ga dama za ta sa a gidanka. Sa'an nan kuma idan ta yi rashin lafiya, duk inda za ka iya kai ta, za ka kai ta saboda samun mata lafiya. To me ya sa ita kuma ba za ta maka biyayya ba? Shi yasa wato in ka ga Ana tashin hankali a cikin gida, idan ka duba akwai wanda yake bin son ransa galiban. Amma in dai kowa zai tsare haƙƙin da Ubangiji ya aza masa, to wallahi ba za a samu tashin tashina a cikin gidaje ba. Duk wa'annan mutuwan auratayyan nan da ake samu, da an daina samu. Ina fata an gane. Shi yasa wato a shekarun baya muke ta faɗakarwa. Wani sarki ne daga cikin sarakunan ƙasar nan wanda ake ji da shi, ya ba da umarni cewa wato duk wani hakimi wanda wai a cikin hakimansa waɗanda suke ƙarƙashinsa, duk wanda ya mari matarsa ta rama. Sa'an nan kuma idan ya samu labari hakiminsa ya mari matarsa, to a kan rawanin wannan hakimi. Ina fata an gane. Yawwa. Sa'an nan kuma ya kafa doka cewa duk wanda ya sake ya aurar da ƴarsa alhalin bata kai shekara 18 ba, to wannan mutumin za su shiga kafar wando guda da shi wannan basarake. To shi yasa muke cewa ina wa'annan hukunce hukuncin nasa, saboda yana ikirarin cewa shi malami ne, yana kuma faɗakarwa ne, yana nasiha ne bisa ga ƙa'ida ta addinin musulunci. To ina wannan nasihar tasa, ina kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni namijin da ya mari matarsa ta zo ta rama wannan, Allah ya yi wahayi ya ce a'a, ba za ta rama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na so wani abu, Allah kuma ya so wani abu daban, amma abin da Allah yake so shine alkhairi. To amma kai ka ce duk matar wanda ya mari matarsa ita ma ta rama. To wannan abin da yake ƙoƙarin aiwatarwa shine idan ka mari matarka ta rama, mai zai biyo baya? Reni ba reni kaɗai ba, sai dai saki dai, saki mana. Matarka ta mare ka, to kaga ko idan ka ƙyale ta, ai gobe me wa ya san abin da zai faru? To kenan ƙoƙari yake mazaje ya rinka fusata mata suna ramawa, mazajensu suna ba su saki. To wannan kuma kun ga adalci bai yi ba, bai neman musu maslaha ba, ya cutar da su sama da yadda ake buƙata. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To amma kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shike annabi ne wanda yake wanda ya san abin da ya kamata da adalci, bayan Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan, a hajjin bankwana ya tsaya yayi wannan huɗubar. To shi yasa malamai suka ce to akwai abun da ya kamata a yi la'akari da shi kuma. Imamul Qurtubi yake cewa kun ga a duk cikin hukunce-hukunce babu inda Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni kai tsaye cewa a yi duka, sai gurare waɗanda suke manya-manyan laifuka kamar zina. Allah maɗaukakin sarki ce waɗanda ba su yi aure ba idan suka yi zina, azzaniyatu wazzani fajridu, a masu bulala, ko ba haka ba? To ire-iren waɗannan abubuwa su ne Allah maɗaukakin sarki ya ba da hukunci kai tsaye. To sai ga wurin mace ta saba wa mijinta, ta ma mijinta rashin kunya, nan ma Allah maɗaukakin sarki ce bayan an yi wa'azi bai yi aiki ba, sa'an nan an ɗau waɗansu matakai ba sai aiki ba, Allah ya ce a yi duka. Shi yasa suka ce a sai abin da yasa Allah maɗaukakin sarki shi a yi duka saboda a nuna mutane cewa mace ta saba wa mijinta ba ƙaramin laifi ba ne a wurin Allah. Ƙaddara ma a nan duniya an ba su ‘yancinsu kamar yadda ake ikirari, da haka baka isa ka taɓa ta ba, to abin nan da ta yi wai zai jawo mata alkhairi bayan mutuwanta ko kuma sharri zai jawo mata? Idan kana gani ko kina ganin ke kina son ƴarki, ba wanda ya isa ya taɓa ƴarki, ta yi duk abin da ta ga dama a gidan mijinta, to idan ta mutu za ki je cikin kabari nan ma sa'an nan ki hana mala'iku su azabtar da ita? Ko kuma ranar gobe kiyama da ke ma kina neman inda za ki shiga, a wannan lokacin ne idan aka kama ta aka ce ta saba wa mijinta, da aka ta aikata babban zunubi, za a yi da ita wutan jahannama, a wannan lokacin za ki tsaya ko ki ce ba wanda ya isa ya taɓa ƴarki? To a sai idan muna son wa ƴaƴanmu rahama ta duniya da rahama ta lahira, muna son su tsakani da Allah, so na Allah da manzan Allah, muna son su samu aljanna a ranar gobe kiyama, wajibi ne mu tabbatar sun ma mazajen su da'a da biyayya ga duk abin da yake bai saba wa addinin musulunci ba. Wannan shi kadai zai ba mu zaman lafiya a nan duniya, sa'an nan kuma mu samu rahmar Allah. Amma duk wanda yake nuna wa ƴarsa wai ita ƴar gata ce, yake nuna mata cewa tana da wani wanda ya fi mijinta, to wannan mutumin Bai son ya sama mata alkhairi a duniya ko a lahira. Wajibi ne a faɗakar da mace a duk lokacin da za a ɗaura mata aure da cewa ko da mahaifinta shugaban ƙasa ne, idan ta shiga cikin gidan mijinta, ta nuna masa cewa shi ne shi ya fi kowa a duniyan nan, babu wani wanda yake sama da shi wurin wadata ko kuma wurin faɗa aji da makamantansu. To wannan shine kaɗai hanyar samun zaman lafiya. Amma in za ki shigo cikin gidan miji, wai kina nuna wa cewa ke mahaifinki abu kaza ne, ke dan uwanki wane kaza ne, ke kaza ne, to wannan yana daga cikin abubuwan da ke fusata maza. Maza suna da kishi, ko ba haka ba? Bai son matarsa ta dinka nuna wa wai cewa akwai wani wanda ya fi shi a duniya. Yana sane da cewa akwai waɗanda suka fi shi da yawa, amma kuma in ta faɗi hakan, wato ta girmama shi, ta mutunta shi, yana jin daɗin hakan. To abin da ya kamata mu yi la'akari da waɗannan abubuwa a yayin da za a rinka tada jijiyoyin wuya, ana kumfan faki akan mas'ala ta aure tsakanin ‘yarka da mijinta ko kuma ɗanka da matarsa, kowa ya tabbatar an bi dokokin Allah sau da ƙafa, ba a saba wa umarnin Allah ba, babu wanda ya sa son ransa a cikin wannan al'amarin. To insha Allah za a samu maslaha kuma za a samu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
To Allah maɗaukakin sarki ce, wa in khiftum, idan kuka ji tsoro, shiƙaƙa na saɓani, wato bainahuma, a tsakaninsu wa'annan ma'aurata su biyu, faba'athu, to ku aiko, hakaman, wani wanda yake mai hukunci, min ahliya, daga danginta, wa hakaman, da wani wanda yake mai hukunci, min ahliya daga min ahli, daga dangin wannan mijin kenan, wa hakaman, da wani mai hukunci, min ahliya, daga dangin ita matar kenan. Su zo su zauna su tattauna. In yurida islahan, idan wa'annan ma'auratan guda biyu suna buƙatar wato sulhu ne, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah madaukakin sarki zai samar musu mafita, Allah zai daidaita tsakanin su. Inna Allah kana aliman khabira, Allah madaukakin sarki ya kasance aliman, wato masani ne, khabiran, sa'annan kuma wato mai bada labari. To anan Allah subhanahu wataala yayi umarni a duk lokacin da aka ga wato tsakanin ma'aurata al'amari ya ƙishi ya ƙishinyewa, yau faɗa, gobe a yi sulhu, jibi a sake faɗa, gata a yi sulhu. To Allah Maɗaukakin sarki ce a nemo wato mutum wanda yake adili a ɓangaren ita matar cikin danginta, a nemo kuma adili daga ɓangaren shi namijin, su zo su zauna. Idan aka zo za a zaunar da su su biyu, shi wannan adili zai kirawo ta ya tambaye ta, ita matar kenan, game da wai tsakaninta da Allah tana son zama da wannan namijin ko ba ta son zama. A nan za a gane cewa ita ce take da laifi ko kuma shi yake da laifi. Idan ta nuna cewa ita tana buƙatar zama da mijinta, amma ga abubuwan da yake aikatawa, yana laifi kaza da kaza da kaza, tana so a gaya masa ya gyara wa'annan ɓangarorin. To kaga wannan ke nuna cewa a sai tana son zama da mijinta, illa iyaka akwai waɗansu kurakuran da ya kamata a gaya wa shi wannan mijin ya gyara. Ina fata an gane. To sa'an nan kuma shi ma namijin sai a kira shi a tambaye shi, tsakaninka da Allah, wai kana son wance ko kuma baka son ta? Kawai ka gaya mana gaskiya. To shi ma idan yana son ta da gaske zai ce eh, gaskiya yana son ta, amma tana laifuka kaza da kaza da kaza, yana buƙatar ta gyara wannan gabar. Shikenan za su ci gaba da zaman su. Amma duk wani ɗaya daga cikin su da ya nuna cewa wallahi ni ban son zama da ita ko kuma ban son zama da shi, da haka duk abin da zan iya badawa zan iya badawa a raba auren mu, to shikenan an gane cewa wannan ɗin a sai bai shine bai son wannan auren. Tunda ko bai son wannan auren, ba yadda za a yi wannan namijin ya samu natsuwa tare da ita ko kuma ita ta samu natsuwa tare da wannan namiji, tunda shine bai ƙaunanta. An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan aka yaka In yurida islahan, idan tsakaninsu da Allah dukkan suna son zama da juna, suna son a sulhunta su, suna son a samu sassauci, yuwaffiqillahu bainahuma, to Allah maɗaukakin sarki ce ya ɗau alƙawari shi zai sasanta ya daidaita tsakaninsu. Allah maɗaukakin sarki zai ba su fita. Wato duk wanda yake mai laifi, Allah subhanahu wataala zai dawo da shi akan hanya. Da taimakon wa'annan mahukunta guda biyu sun fahimci ga inda matsala take, sai su kirawo shi wannan namijin idan shi ne da laifi, a ce to mun gane matsala inda take, kai go kaza da kaza da kaza ya kamata ki gyara wa'annan gurare, ke kuma go kaza da kaza da kaza abubuwan da kike yi ki daina. To insha Allah daga wannan nasiha da faɗakarwan da tsawatarwan, to daga nan kuma za su je duk wanda yake kuskure ya gyara. To akwai abin da ake buƙata a gane. A yayin da ita ta kawo ƙara ga abin da mijin yake yi, wani lokaci ita abin nan da ba ta so abu ne wanda addinin musulunci ya ba wannan mijin dama ya yi, ko kuma abin da abu ne ma wanda yake na ɗa'ar Allah. Allah ne ya umarni a aikata ka, amma ita saboda 'yar duniya ce ba ta so ta ga wannan namijin ya siffantu da wa'annan siffofin, tana so ya karkata ya koma ya sama ɗan duniya irinta. An gane ko? To a wannan sai a fahimcewa a sai ita tana son wannan auren, amma kuma waɗansu halaye ne, ɗabi'u ne na addinin musulunci su ne ba ta so. To nan kuma za a mata wa'azi, a ja kunninta, a nuna mata cewa wannan ba huruminta ba ne. To wani sa'ilin kuma a wurin namijin ne al'amarin yake, saboda akwai wani namijin da na san cewa wai idan shi zai fita da matarsa bai so wai ya ga ta sanya hijabi, ta sanya khimar, a'a ita ta sa gele, waɗansu abubuwa na kwalliyanta ta rinka fitarwa. Wai wannan sharaɗi kenan, idan tana so ya rinka fita da ita dole duk lokacin da zai fita da ita sai ta yi irin wannan kwalliyar. To kun ga wannan yana son ta, amma kuma abubuwan da take aikatawa waɗanda addinin musulunci haka yake so, shi kuma su waɗannan ɗabi'un ne bai so. To wannan sai a ce fanɗararren bawa, ko ba haka ba? To shine za a ja masa kunne, a sai matar ce baiwar Allah, ita ce take son addini, take son bin shari'a, shine wanda yake so ya ingiza ta, ya tilasta ta akan abin da yake sabon Allah. Saboda idan ta fita wani ɓangare na jikinta ya bayyana, wani abu na kwalliyanta ya fito waje, da shi da ita gaba ɗaya suna da laifi a wurin Allah. To shi yasa aka ce mace za ta ma mijinta da'a, amma matuƙar abin da yake ba sabon Allah ba. A fahimci wa'annan matsalolin da kyau, ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki a nan ya ce inna Allah kana aliman khabira. Allah masani ne kuma khabiran, wanda yake mai ba da labarin abubuwan da ke faruwa. A ƙarshen wancan ayan kuma Allah madaukakin sarki ce inna Allah kana aliyan kabira. Aliyan maɗaukaki, wato ku maza idan kuna ganin cewa Allah ya ba ku ƙarfi da iko akan matayenku, to kusan cewa kuma kuna da wanda yake na sama da ku. Allah yana sama da ku, saboda duk wani mai ɗaukaka, ɗaukakarsa tana ƙasa da ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki. To idan kana ganin za ka yi amfani da ƙarfinka, ka yi mulkin kama karya, ka ƙuntata mata a cikin gidanka, to Allah subhanahu wata'ala yana da damar da zai ƙuntata maka kaima. Aliyan kabira. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki mai girma ne. Idan kana ganin kana da girma, kana da ƙarfin halitta, za ka iya tilasta ta idan bata maka abin da kake buƙata ba, ka wulaƙanta ta, to Allah subhanahu wataala shi ya fi ka ƙarfi, ya fi ka girma, ya fi ka mulki, ya fi ka duk abin da kake zata. Don haka idan ka saba wa Allah ka zalunci wani, to Allah subhanahu wataala ya ɗau alƙawari zai rama wa duk wanda aka zalunta ba tare da ɓata lokaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da'watul mazlumi mustajaba, addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓa ce. Ko da matarka in ka zalunce ta, ta ɗaga hannayenta ta roƙi Allah subhanahu wata'ala ya saka mata kan zaluncin da ka mata, to Allah Maɗaukakin sarki zai saka. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗakar da mu hanyoyin da za mu bi mu samu zaman lafiya tsakaninmu da matanmu a nan rayuwa ta duniya, sa'annan kuma mu mutu mu shiga aljanna tare. Amma duk abubuwan da suke faruwa a yanzu, faɗace-faɗace tsakanin ma'aurata da mashe-mashen auratayya da makamantansu, sabida waliyai ba sa bin haƙoƙin da ya kamata su bi. Sa'an nan su ma mazaje da yawa yau sun bar tafarkin addinin musulunci. Kawai abin da ke gabansu shine harka ta duniya. Sun fi so mace ta zamanto 'yar duniya. Idan mace tana tsoron Allah, Tana bin dokokin Allah. Da yawa yau matasa su ma ba sa son irin wa'annan matan. Ina fata an gane. To haka nan su ma mata, zaka galiban ba sa son waɗanda suke masu tsoron Allah. Mazaje su ma sun fi son 'yan duniya waɗanda za a rinƙa sharholiya. To wannan kuma kuskure ne. Dole shaiɗan ya jinga shiga gidajenku, yana kawo gaba da ƙiyayya, saboda abubuwan da ake aikatawa a cikin gidajen da ma wajen gidajen ya saba wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A duk lokacin da ka saba wa Allah maɗaukakin sarki, to shaiɗan ya samu hanyar da zai zo ya kawo ƙiyayya da gaba da faɗace-faɗace da tashi-tashi hankula a tsakankaninku. Ka kasa gane me ke faruwa a cikin gidanka. Duk abin da ya kamata ka yi na kyautata mata, kana kyautata mata, amma kuma ita kuma kullum tada maka da hankali take yi. Ko kuma duk abin da ke kika san za ki yi ma namiji ki kyautata masa, kina yi, amma shi kuma da yana dawowa sai ya tada miki da hankali, sai ya tada miki da masifa, ya tado miki da fitina. Me ke faruwa baki sani ba. Abubuwan da ake aikatawa ne an saba wa karantarwan addinin Musulunci. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu fahimci yadda ya kamata kuma mu yi aiki. Za mu dasa aya a nan. Abin da kuka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.